أسمى فأبدى التجلي بالإنارات ما جلى سحاب العمى عن عين مقلاتهم نجلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ‘yan uwana musulmi masu sauraronmu maza da mata, manya da yara, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba a manta ba, a jiya muna bayani akan abu na 10 daga cikin muhimman abubuwan da Isra'i da Mi'rajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Mun faɗi cewa wannan tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tana karantar da mu ladubba iri daban-daban, irin na mu'amala tsakanin bawa da bawa da kuma mu'amala tsakanin bawa da Ubangijinsa. Har muka shigo abu na 10 daga cikin muhimman al'amura da wannan tafiya take karantar da mu, shine wato mahimmancin neman ilimi, domin kuwa Allah tabaraka wa ta'ala na da ikon da zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane irin ilimi a nan ƙasa, amma da ya tafi da shi sama, ya wuce sammai, ya kai shi halar ƙaba ƙausain au adna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa sa'alani rabbi falam astadi an ujibahu fa wada'a yadahu baina katifayya bila takyifin wala tahdidin hatta wajadtu bardaha ala fuadi fa awrasani ilma al-awwalin wal akhirina wa 'allamani uluman shatta fa ilmun akaza alayya al-ahda bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiku hamlahu ghairi wa ilmun khayyarani fihi wa 'allamani al-qur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi wa ilmun amarani bi tablighihi lil'ammi wal khassi min ummati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Ubangiji na kusanta ni zuwa gare shi har na kai yadda Ubangiji yake faɗi fakana qaba qausaini au adna. To a wannan wuri Allah tabaraka ta'ala ya yi mini tambaya, saboda nauyin wurin na kasa in yi magana in ba da amsa, har sai da ta kai Allah tabaraka ta'ala ya ɗora hannunsa akan kafaɗuna guda biyu, babu takayifi babu tahdidi, har sai da na ji sanyin hannun Ubangiji a cikin ƙahon zuciyata. Daga nan ne Allah ta'ala ya gadar min da iliman mutanen farko da iliman mutanen ƙarshe, ya sanar da ni ilimai mabambanta, sannan a ciki ya sanar da ni wani irin ilimi wanda yake ɓoyayye. Ya riƙe alƙawari a kaina da cewa in ɓoye wannan ilimi, domin kuwa ya sani cewa babu mai ɗaukar nauyin wannan ilimi idan ba ni ba. Wannan ilimi shi ake kira ilimin haƙiƙa, kamar yadda muka faɗa jiya, ilimin fana'i, ilimin jazaba, ilimin shuhudi. Sannan ilimi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani zaɓi a ciki in ba wa wanda na ga zai iya idan yana buƙata. Wannan shi ake kira ilimin ɗariƙa.
Shine ilimin tafakkuri da muraƙaba da shauƙi da muhasaba da mahabba da zikiri da salati da tilawa da inaba da ikilasi. Sannan Allah ya sanar da ni Alƙur'ani baki ɗayansa. Mala'ika Jibrilu yana zuwa ne muna muzakara da shi a cikin watan Ramadana, yana zuwa yana tunatar da ni shi. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da ni wani ilimi, ya umurce ni da in isar da wannan ilimi ya zuwa ga kowa da kowa daga al'ummata da kuma keɓantattu. Wannan shi ake kira ilimin shari'a, wato ilimin sallah, ilimin azumi, ilimin zakka, ilimin hajji. Wannan ilimi shine ilimin da ya rataye da fiƙihu, hadisi, bayani, ma'ani, lugga da sauran makamantansu. To kuma idan mai sauraro ya lura, to zai gane cewa rukunnan addini guda uku ne, al-Islam wal iman wal ihsan. Shi yasa aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan dare na Isra'i da Miraji ilimai guda uku, ash-shari'atu wat tariqatu wal haqiqatu, wato ilimin da ake kiransa ad-dalil wal burhan, da kuma ilimin da ake kiransa wato ash-shuhud wal iyan, da kuma ilimin da ake kiransa wato ar-rusuki wat tamkin. To haka ilimin addininmu suke guda uku, kamar yadda makaman addinin suke guda uku. Wannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Ahmad, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, duka sun kawo shi a cikin hadisin Jibrilu alayhi salam, wanda Sayyidina Umaru Allah ya ƙara mar yadda ya rawaita cewa mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, ya ce masa sadaqata. Menene imani? Ya bashi amsa, Jibrilu alaihi salam ya ce masa sadaqata. Menene ihsani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, mala'ika Jibrilu ya ce masa sadaqata. To bayan an ƙare tambayoyi ga baki ɗaya, shikenan mai tambaya ya tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce masa, ya Umaru, atadri mani sa'il, ya kai Umaru, ko ka san wane ne wannan mai tambaya? Sai ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shine mafi sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wannan fa ba mutum ba ne, wannan fa ba aljani ba ne, wannan fa mala'ika ne, a mala'ikun ma babba shine mala'ika Jibrilu, ya zo muku ne domin ya sanar da ku addininku. To a nan ne aka gane ashe addini al-Islam wal iman wal ihsan, saboda wannan wato magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce atakum yu'allimukum dinakum. To mai sauraro, idan ka lura ka kalli abin da kyau har abin ya tabbata a zuciyarka, zaka gane lalle haƙiƙa cewa addini makamai ne guda uku, al-Islam wal iman wal ihsan. To kuma wannan addini yana da ɓawo, yana da ƙwaya, yana da ƙwayar ƙwaya, wato kamar ƙwai, yana da ɓawo mai ƙarfi, yana da wato a wata fata fara a cikin ɓawon, sannan a cikin wannan farar fata akwai kuma wani yalo wanda ake kira ƙwanduwa. To haka addini yake. Wancan ɓawon mai ƙarfi shi ake kira Islam, wannan farin na cikin ɓawon shi ake kira iman, wannan yalan na cikin farin shi ake kira al-ihsan. Shi ɓawon addini wato yana da sunaye aƙalla guda biyar ko shida. Ana kiransa ash-shari'atu, ana kiransa al-ibadatu, ana kiransa al-khidmatu, ana kiransa al-mujahadatu, ana kiransa at-takhalli. Shine maqamin ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alayhi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, Bawa na bai kusance ni ba da wani abu mafi soyuwa zuwa gare ni daga ya ba da abin da na farlanta shi gare shi. Duk abin da za ka yi mun bai kai abin da ni na ce ka yi shi ba. Shi yasa shari'a ta zama ita ce gaba, ita ce babba, saboda umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ƙwayan addini wanda yake cikin wannan ɓawo, shi ma yana da sunaye aƙalla guda biyar ko shida, ana kiransa at-ɗariƙatu, ana kiransa al'ubudiyatu, ana kiransa al-qurbatu, ana kiransa at-tasfiyatu, sannan ana kiransa at-tahalli. Shine maƙamin wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da na fulfuli na alkhairi har sai na so shi. Wato can shari'a, idan kana so shari'ar ka ta tabbata, to ka aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta a kanka. Nan kuma idan kana so ka samu ƙwayan addini, to ka riƙa lazimtar na fulfuli waɗanda ba a ɗora maka ba, ba su zama maka dole ba, kamar su lazimi, wazifa, zikirin juma'a, wannan ba dole ba ne, kamar sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. To idan kana yin abin da ba a sa ka ba, in kana yin abin da aka sa ka, za ka shiga aljanna. Idan kana yin abin da ba a sa ka ba, Allah zai so ka, za ka samu soyayyar Allah. Sannan ƙwayan ƙwayan addini shi ma yana da sunaye aƙalla guda biyar ko shida, ana kiransa alhaƙiƙatu, ana kiransa al'ubudatu, ana kiransa alwusulatu, ana kiransa attaskiyatu, ana kiransa attajalli. Shine maƙamin fa'iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, ko kuma fa'iza ahbabtuhu kuntuhu. Akan wannan ne Maulan Mushe Ibrahim yake cewa wala yaku ishruddini hazza muhibbina balil lubba lubbal lubbi mahadha da'i, ko balil lubbu lubbul lubbi mahadha da'i. To ‘yan uwa, shi rukunin musulunci shi ne ya shafi ɓangaren gabbai na jiki, wato shi ne ash-shahadataini, sannan sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan hajji. Wannan shi ake kira shari'a. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci al'ulama'u su zama su ne masu karantar da wannan ɓangare. Shugabansu baki ɗaya shi ne Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara mar yadda. Sannan rukunin imani shi kuwa ya shafi ɓangaren i'tiƙadi ne, ƙuduri na zuciya, wanda shi ake cewa imani. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Wannan shi ake nufi da ɗariƙa. Wannan Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci alhukama'u, su ne za su riƙa karantar da shi. Limamin su baki ɗaya shine Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mar yadda. Shi kuma rukuni na ihsani, wanda shine ya shafi ɓangaren ruhi, wato wanda ke asiri, shine maƙamin anta abudallaha ka annaka tarahu, shi ake kira haƙiƙa. Wannan ilimi na haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci alkubara'u da karantar da shi, su sanar da shi. Limamin su baki ɗaya shine al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine manufan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Abi Juhaifa, ya Aba Juhaifa, sallil ulama wa jalisul hukama wa ashabil kubara. Shi ko Sayyidina Usman Zunnurain, Allah ya ƙara mar yadda, shine limamin makaranta Alkur'ani baki ɗayansu. To kuma akwai shirka guda uku da suke muƙabala da waɗannan maƙamai guda uku na addini. Akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun khafiyun, akwai shirkun akhfa. Shi shirkun jaliyun yana muƙabala ne da maƙamul Islam. Maƙamul Islam, takobin da ake yaƙar wannan shirka da shi shine saifu shari'ati. Na biyu shine ashirkul kafi. Shi ko shirkun kafiyun yana muƙabala ne da maƙamul iman.
Yana muƙabala da maƙamul iman. Takobin da ake yaƙan wannan shirka da shi shine saifud ɗariƙati. Sai na uku shine ashirkul akhfa. Shi wannan shirkun akfa yana muƙabala ne da maƙamul ihsan. Takobin da ake yaƙan wannan shirka da shi shine saiful haƙiƙati. Saboda haka farkon abin da ya wajaba akan muridi almajiri ya fara nema daga cikin waɗannan ilimai shine ilimin shari'a, domin ilimin shari'a yana matsayin kwale-kwale ne. Daga nan kuma sai nemi ilimin ɗariƙa, shi ilimin ɗariƙa yana matsayin kogi ne. Daga nan sai ilimin haƙiƙa, shi kuma ilimin haƙiƙa yana matsayin diamond ne da ke ƙarƙashin kogi. Shari'a ma'ananta ka bauta wa Allah, ɗariƙa ma'ananta ka nufi Allah, haƙiƙa ma'ananta ka shaida Allah. Malaman shari'a ana kiransu ahlud dalili wal burhani, malaman ɗariƙa ana kiransu ahlul shuhudi wal iyani, malaman haƙiƙa ana kiransu ahlul rusuki wat tamkin. Ilimin musulunci shi ake kira shari'a, ilimin imani shi ake kira ɗariƙa, ilimin ihsani shi ake cewa haƙiƙa. Ilimin shari'a magana ne, ilimin ɗariƙa aiki ne, ilimin haƙiƙa hali ne. Ilimin shari'a jalala ne, ilimin ɗariƙa jamala ne, ilimin haƙiƙa kamala ne. Ilimin shari'a ana kiransa ilmul ibada, ilimin ɗariƙa ana kiransa ilmul ubudiyya, ilimin haƙiƙa ana kiransa ilmul ubuda, ilimin shari'a ana kiransa ilmul takhalli, ilimin ɗariƙa ana kiransa ilmul tahalli, ilimin haƙiƙa ana kiransa ilmul tajalli. Wato at-takhalli anil agayari shine shari'a, at-tahalli bi sifatin nabiyil muhtari shine ɗariƙa, at-tajalli bayne dai malikil gaffari shine haƙiƙa. Shari'a ɓawon addini ne, ɗariƙa ƙwayan addini ne, haƙiƙa ƙwayan ƙwayan addini ne. Amma idan ka kuskura kare na ka ci a to ashe shari'a ɓawo ne, me za mu yi da shi? To ka rasa ƙwayar, ka rasa ƙwayar ƙwaya. Kullum idan ka kalli ƙwai za ka ga wannan ɓawon ba cinsa ake ba, amma shi ne martabar ƙwan. Idan ba don wannan ɓawo ba, da lokacin da za a buƙaci ƙwai da ba a samu farin ba, da ba a samu yalan ba. Shi wannan ɓawon shi yake riƙe su har lokacin buƙata ya yi, sannan a karɓi abin da ake buƙata a cikin ƙwai. Saboda haka shari'a ita ce take riƙe da komai da komai. Idan aka wulaƙanta shari'a, to shikenan an wulaƙanta ɗariƙa, an wulaƙanta haƙiƙa. Bi ma'ana in aka wulaƙanta ɓawo, to an wulaƙanta ƙwaya, an wulaƙanta ƙwayan ƙwaya. Duk lokacin da aka wulaƙanta gyaɗa, aka wulaƙanta ɓawon gyaɗa, to ka tabbatar an wulaƙanta gyaɗar kuma an wulaƙantar da man gyaɗan. Ɓawon gyaɗa shi ya riƙe gyaɗa, gyaɗar ita ta riƙe man gyaɗa. So duk sanda ka ji bawa ya ce shi ba ruwansa da shari'a kaza kaza kaza, to ɗan 419 ne ko kuma shaki ko munafiki, yana so yi barna a cikin addini da sunan haƙiƙa. Wato ilimin shari'a ana kiransa ilmul khidma, ilimin ɗariƙa ana kiransa ilmul qurba, ilimin haƙiƙa ana kiransa ilmul wusla, ilimin shari'a ana kiransa ilmul yaƙini, ilimin ɗariƙa ana kiransa ainul yaƙini, ilimin haƙiƙa ana kiransa haƙƙul yaƙini. Shi ilimin shari'a ana kiran iliminsa al'ilmu, ilimin ɗariƙa ana kiran iliminsa annuru, ilimin haƙiƙa ana kiran iliminsa asirru. Al'ilmu shari'a, annuru ɗariƙa, asirru haƙiƙa. Shari'a tana koyar da mabiyinta ta'adibi, ɗariƙa tana koyar da mabiyinta tahzibi, haƙiƙa tana koyar da mabiyinta ta ƙaribi. Shari'a shine jikin ibada, ɗariƙa shine zuciyan ibada, haƙiƙa shine ruhin ibada. Shari'a idan bawa ya riƙe ta, yi mata biyayya, to shine za ta mai da shi mutum cikakke wanda zai iya ɗaukar amanan Allah. Idan ba shari'a to ba mutuntaka, sai dai dabbanci kawai. Duk mutumin da kaga ya zama mutum cikakke har za a iya kiransa mutum, to mabiyi ne na shari'a. Daga lokacin da mutum ya ce ba ruwansa da shari'a, ya wulaƙanta ta, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, ba zai zakka ba, ba zai hajji ba, Duk abin da kuma shari'a ta hana zai yi, to kamar yana gaya ma ne kai hankali da ni, ba mutum ba ne, dabba ne, in kai wasa zan cije ka. Shi ne kawai. Ma ya zama kare ne, ma ya zama kyarkeci ne, ma ya zama maciji ne, ma ya zama kunama kawai, amma ba mutum ba. Saboda shari'a ita take maida ɗan adam mutum cikakke. Wato mafi yawancin mutane dabbobi ne. To ita kuma shari'a idan ta shigo gari sai ta riƙa bin waɗannan dabbobi, tana kama su tana mai da su mutane. Idan mai sauraro ya lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya iske duniya, mutane ai kamar dabbobi suke. A sha giya, a sha jini, a cin mushe, a yi zina, a kewaye ɗakin Allah tsirara, a bauta wa gunki, gunkin nan kuma wanda yake bauta shi ya yi shi, a bauta wa ruwa, a bauta wa wuta, a bauta wa rana. Sannan mai ƙarfi shine sarki, mata ba su da gata. In mutum ya haifi ɗiya mace da ta fara tasa sai ya ja ta bayan gari ya je tona rami ya binne. Sannan idan uba ya mutu, babban ɗa sai ya kwashe gadon duka, mata ba za a ba su ba. A cikin matan baban shi waɗanda suka tsufa ya sallame su, waɗanda suke da ɗan dama-dama ya saka su a ɗaki ya ci gaba da aikin baban shi. Haka ake yi. Wannan ai dabbanci ne, wanda ya kalli wannan ya san wannan dabbanci ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zo ya iske duniya, to sai ya saka shari'a yana kamo waɗannan dabbobi yana mai da su mutane. Da shari'a ya mai da mutane suka zama mutane. Saboda haka shari'a kullum tana shiga cikin dajin musulunci ne, tana neman dabbobi ta mai da su mutane cikakku. Ita kuwa ɗariƙa idan ta zo, wato ba dajin musulunci za ta je ba, dajin imani take zuwa, tana neman ina waɗanda shari'a ta kamo daga dajin shari'a ta mai da su mutane, ita kuma ɗariƙa sai ta mai da su mala'iku. Ita ɗariƙa ba dabba take nema ba, ita mutane take nema ta mai da su mala'iku. Su yi ta zikiri, suna salati, suna nafulfuli, suna karatun alkur'ani ko da yaushe. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri. Shi yasa inda a ce ana tsayawa ana yin aikin ɗariƙar yadda yake, to da wanda baya yi ko da maƙiyinta sai ya rasa me zai ce. Sauka akan umarninta da abin da magabatanta suka faɗi shi ya buɗe ƙofa kowa yake magana a kanta. To sannan ita kuma haƙiƙa ba dabbobi take nema ba, ba mutane take nema ba. Ita haƙiƙa tana shiga dajin ihsani ne, tana neman mala'iku waɗanda ɗariƙa ta mai da su mala'iku, ta raba su da mutunta, sai ta mai da su rabbaniyai. Ita haƙiƙa shari'a tana mai da ɗan adam insani, ɗariƙa tana mai da mutum malakani, haƙiƙa tana mai da mala'ika rabbani. Shine da an gan shi sai a tuna Allah. Irin waɗannan mutanen tatattun zaɓaɓɓu waɗanda suka gyaru, waɗanda haƙiƙa ta gyara su, ba irin wannan hayaniyan da ake cewa ‘yan haƙiƙa ba, sai aka akasa abin. ‘Yan haƙiƙa suna kwana sallah, ko da yaushe kuka, ko da yaushe zikiri, ko da yaushe karatun Ƙur'ani. Ƙaunar annabi ta cika zuciyarsu, girman Allah ya cika su, kullum cikin sujada suke. To yanzu kuma sai a samu wani tantiri da ka haɗa ido da shi sai ka ji shakka, anya wannan ba ma guje ba ne ko ya zo cikin jama'a. To sai a ce waɗannan ne ‘yan haƙiƙa, saboda duka dai ana yi wa addinin mu zagon ƙasa. Wannan zagon ƙasan kowace jama'a ana musu, ana yi wa ‘yan izala, ana yi wa ‘yan shi'a, ana yi wa ‘yan ɗariƙa. To Allah ya kiyaye, duka dan a ɓata addini ne baki ɗaya ake yi. Saboda haka wannan shine aikin da shari'a take yi, ta samo dabbobi ta mai da su mutane, ɗariƙa kuma ta kwaso mutane ta mai da su mala'iku su yi ta ambatan Allah, haƙiƙa kuma ta kwaso mala'iku ta mai da su rabbaniyai, waɗanda ake kiransu arrabbaniyun. Sannan shari'a mujahada ce akhlaqiyya, ɗariƙa taskiya ce nafsiyya, haƙiƙa tasfiya ce ruhiyya. Ita kuma shari'a ana binta ne li islahi zawahir, ɗariƙa ana binta ne li islahi dama'ir, haƙiƙa ana binta ne li islahi sara'ir. Shari'a ana aikata ta ne domin gyaran gabbai, ɗariƙa ana aikata ta ne saboda gyaran zuciya, haƙiƙa ana aikata ta ne saboda gyaran ruhi. Ma'abota shari'a ana kiransu al'ammatu, ma'abota ɗariƙa ana kiransu alkhassatu, ma'abuta haƙiƙa ana kiransu alkhassatul khassati. Malaman shari'a su ne al'ulama'u, malaman ɗariƙa su ne alhukama'u, malaman haƙiƙa su ne alkubara'u. Ita shari'a idan bawa ya bi ta, za ta kai shi maƙamin godiyan harshe da ake kira shukurul lisani, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Idan mutum malamin shari'a ne, to za ka dinga jin tahaddusi da ni'imar Allah a kodayaushe a bakinsa. Sannan ita ɗariƙa idan mutum ya riƙe ta da kyau, za ta ja shi ta kai shi matsayin godiyan gabbai wanda ake kira shukurul arkani, i'malu ala Dawud shukura. Idan mutum yana yin ɗariƙa da kyau, to za ka ga gabbansa baki ɗaya suna bin Allah, godiya ga Allah. A cikinsu za ka iske akwai masu ibada ƙafafunsu na kumbura, ba irin wannan maƙiwatan da ake danganta musu haƙiƙa ake faɗin maganganu a kansu ba, wanda Allah kaɗai ya sani kuɗi aka ba su su ɓata ɗariƙar ko wata manufa ce, Allah shi ne masani. Sannan haƙiƙa idan bawa ya riƙe ta, wato za ta ja shi ta kai shi matsayin godiya da zuciya, wanda ake kiransa shukurul janani, godiyan zuciya, shine wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wato ma'anan shari'a shine shuhudu ma minka ila Allah, shine shari'a. Duk mutumin da yake makamin shari'a zaka ga kullun yana ganin wato yana da wasu ayyuka da yake yi yana kaiwa Allah. Mai shari'a kullun gani yake yana sallah yana ba Allah, yana azumi yana ba Allah, yana zakka yana ba Allah, yana hajji yana ba Allah, yana sadaka yana ba Allah. Shi kullun gani yake shi yake ba Allah. Shine shuhudu ma minka ila Allah, ganin abin da ya taho daga gare ka ya tafi wurin Allah, shine shari'a. Ɗariƙa kuma ma'anan shi shuhudu ma minallahi ilaika, ganin abin da ya taho daga Allah ya sauka a hannunka. Wato kullum shi ma'abocin ɗariƙa gani yake komai yayi Allah tabaraka wa ta'ala shine yayi ya bashi. Zikiri da yake yi, salatin annabi da yake sallallahu alaihi wasallama, da sauran aikace-aikace na ambatan Allah da karatun Alkur'ani, gani yake Allah ne yayi ya bashi. Shi kuma mai shari'a gani yake shi yayi ya ba Allah. Shi kuma mai ɗariƙa yana ganin aikinsa Allah ne yayi ya bashi. Haƙiƙa kuwa ma'ananta shine shuhudu ma minallahi ilallahi, ganin abin da ya taho daga Allah ya wuce wurin Allah, bawa bai da komai a ciki, daga Allah ne zuwa ga Allah. To waɗannan da'irori guda uku su ne aka gina addinin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a kansu, wanda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ke nuni a kansa. Allah yana cewa inna Allah hastafa lakumud dina, lallai ne cewa haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini. Suratul Baqara aya ta 132.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau dai na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika ni'imata a kanku, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda da musulunci ya zama addini a gare ku. Suratul Ma'ida aya ta 3. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗa dai akan sha'anin wannan addini wanda ya tattaro waɗannan abubuwa guda uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Yana cewa wa man yabtagi gairal Islami dinan falan yuqbala minhu. Wa man yabtagi, kuma duk wani wanda yayi kwaɗayin gairal Islami, wani addinin musulunci, dinan ya zamanto addini a gare shi, falan yuqbala minhu, to har abada ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati, kuma me shi a ranar lahira, min al khasirina, za a tashe shi daga cikin taɓaɓɓun bayi. Ali Imrana aya ta 85. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa dai akan sha'anin wannan addini, yana cewa inna ad-dina indallahi al-islam. Lallai ne hakika cewa addini a wurin Allah shine musulunci. Ba ruwan Allah da wani addini, addinin musulunci shi kaɗai ne addini a wurinsa. Shine al-Imam an-Nawawi yake faɗa a cikin sharhinsa bisa Sahihu Muslim, Babul Iman, a lokacin da ya zo sharhin hadisin Jibrilu wanda Sayyidina Umaru ya rawaita, wanda makaranta a baya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, sai Imam Nawawi ya ce fihi annal imana wal Islama wal ihsana tusamma kullaha dinan. Yace a cikin wannan bayani fa, a cikin wannan tambayoyi da mala'ika Jibrilu yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bashi waɗannan amsoshi kuma ya gamsu, to idan kai musulmi ka tsaya ka lura, za ka fahimci cewa imani da musulunci da ihsani baki ɗayansu su ake kira addini. To kuma shi musuluncin nan ilimin da ke cikinsa shine shari'a, imanin nan ilimin da ke cikinsa shine ɗariƙa, ihsanin nan ilimin da ke cikinsa shine haƙiƙa. Mawaƙi yana cewa wai ma darra shamsad duha fil ufuqi dali'atan Allah ya radau a haman laysa za basari. To ƴan uwa da yawa idan an ce ɗariƙa, musulmai da yawa sukan damu, saboda suna gani kamar wani abu ne na waɗansu mutane. A'a, wallahi ilimi ne da ya shafi dukkan musulmi baki ɗaya. Illa dai kawai wanda ya bi dokoki da sharuɗa na yawan istighfari da yawan salati da yawan zikiri da karatun Alkur'ani, to shikenan sai kaga ana yawan danganta masa ɗariƙa. Amma ɗariƙa ba ta waɗansu mutane ba ne, ɗariƙa ilimi ne na imani, kamar yadda shari'a ilimi ne na musulunci, to ɗariƙa kuma ilimi ne na imani, haƙiƙa kuma ilimi ne na ihsani. Ita ɗariƙa wato sakamakon aikin shari'a shi ake cewa ɗariƙa. Abinda shari'a ta haifa shine ɗariƙa. Asalin ƙwai haka zaka gan shi, ɓawo ne kake riƙewa a hannu. To idan kana so ɓawon nan ya nuna maka abin da yake ciki, ɓare shi. Kana ɓarewa sai kaga ƙwai, kana ɓare ƙwan sai kaga ƙwanduwa. To haka addinin mu yake. Ɗariƙa sakamakon ayyukan shari'a, kamar yadda haƙiƙa natija ne na ayyukan ɗariƙa. Shi yasa bayan Allah suke cewa Wa man la shari'ata lahu la dariqata lahu, wa man la dariqata lahu la haqiqata lahu. Duk mutumin da bai da shari'a to bai da ɗariƙa. Mutumin da baya sallah, baya azumi, ba zakka, ba hajji, to ya ka tabbatar masa bai da lazimi, bai da wazifa, bai da zikirin juma'a. Sannan mutumin da bai da ɗariƙa shi kuma bai da haƙiƙa. Mutumin da baya istighfari, baya salati, baya la ilaha illallah, baya kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, baya girmama iyayensa, baya ba musulmi haƙƙinsu, bai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya ce maka yana da haƙiƙa sanin Allah, ƙarya yake. Masanin Allah ba zai rena iyayensa ba, masanin Allah ba zai ƙi bauta wa Allah ba. Ballantana a yanzu ma ba wai maganar rena iyaye ba, har annabin ma sai kaga ana rena shi. Wannan ne zai tabbatar maka cewa wannan abun ba haƙiƙa ba ne, kuma wannan abun ba cikin ɗariƙa yake ba. Waɗanda suke ƙoƙarin su rusa musulunci ne suke ƙoƙarin su dasa wa yara ƙanana wanda ba su yi karatu ba irin waɗannan aƙidu, sai a rasa yadda za a yi da su. Kamar yadda suka koyar da Boko Haram, suka jefa wa ɓangaren Izala, to haka suke ta koyar da wannan hayaniyar haƙiƙan, suka jefa shi ɓangaren ɗariƙa. Saboda haka Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Kuma wannan abu wanda ya fito fili kenan, abin da yake ɓoye kuma wanda Yahuda suke aikatawa da su da mabiyansu, wallahi Allah ne kawai ya sani. Suna da manufofi akan sha'anin wannan addini namu. Da za mu tara hankalin muri guda mu riƙa yaƙar abin da ilimi da lura da hankali, da ya fi wannan zage-zagen da muke yi. Da za a tara hankali a dinga bin abin daki-daki ana yaƙarsa da ilimi da hankali da natsuwa, wallahi da za a yi nasara. Da za a yi nasara. Duk abin da ya faru a cikin wasu jama'a, kar a ce wai za a yi hukunci kawai gaba ɗaya jama'ar. A ya iya yiwuwa Yahudawa ne suka shirya suka turo musu. To ya kamata ɗan uwansu musulmi ya musu adalci, ya kalli abin da kyau, ya ga asalinsu haka suke ko yanzu ne abin ya faru. Abin mamaki ne kaga musulmi ya zo ya ɗaga tutar la ilaha illallah, ga bindiga a rataye a kafaɗarsa, bakinsa ya yi baƙi, da ka gan shi kaga mashayi, ya ɗebi mata ya kai daji ya riƙa saduwa da su, kuma duk da sunan musulunci, ya zagi duk wanda ya ga dama, a kama mutane a kashe, a yanka da wuƙa, a yanka da zarto, wasu ma a yanka su ta ƙeya, kuma wannan duka musulunci ne? A wannan wani abu ne, dasisa ne irin na Yahudawa. To haka nan kuma a ce wai mutanen da suke yawan zikiri suke ambatan Allah, waɗanda duniya ta musu shaida da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai daga baya sai kawai a ga waɗansu yara su wai annabin ma za su iya zagin shi. Kaga a nan zaka gane cewa wannan abin an shigo da wani abu kuma daban wanda ba shi ba ne abin. Domin shi Ibrahim radiyallahu anhu da kansa yana faɗi na cewa famal hulu fid daraini illa wisaluhu wa kullun siwa haza riyahun awasifu fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi wa umri talifu. Yace babu wani abu mai daɗi a duniya da lahira in ba saduwa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba saduwa da manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, to iskar bazara ce wadda take zuwa ta tada ƙura, ta ɓata kayayyaki da ayyuka, kuma babu ruwa. Yace ni dai a rayuwata idan har ban samu na gaisa da manzon Allah hannu da hannu ba, to fa rayuwata ba ta yi min daɗi ba, kuma na tabbatar rayuwata ta tozarta, ta halaka. To yanzu wanda yake da wannan, har akwai inda yake cewa ma ina ma a ce ni ne aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda yake cewa kai ina ma dai a ce ni ne ƙasar ƙarƙashin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda yake cewa ina ma in zama ƙwalƙwala ɗaya ta shan ruwan annabi, a kawo ni a cikin akushi annabi ya karɓa ya ƙwalƙwale ni. To me ya canza kuma wanda yake da wannan soyayya kuma za a koyar da mabiyansa kuma su riƙa zagin wannan shugaban? So wannan duka kaidi ne da makircin Yahudawa. Wallahi sai mun yi hattara sosai. Gashi yanzu kaga abin ma ya wuce, har ta kai ma yanzu ana zuwa ana satan 'ya'yanmu, ana tafiya da su, ana mai da su addinin Kiristanci. A cikin garinmu sai a kwashe 'ya'yanmu sai a je a kai su wani coci a ɓoye su, wasu kuma a raba su da ƙasan ma. A yi ta tunanin cewa sun ɓata ne ko wani abu ya faru, alhali sace su aka yi, aka je aka mai da su addinin Kiristanci. Saboda haka da 'yan uwa musulmi za mu tara hankalinmu, mu bar yaƙar juna da zagin juna, ana ta yaƙanmu mu ko muna ta faɗa da junanmu. Allah ya gyara, Allah ya ba mu fahimta akan wannan abubuwa da yake faruwa. To ka gani ko? Allah tabaraka ta'ala ya ce fa abudillaha mukhlishan lahuddin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. صدق الله العظيم.
Saboda haka ka bauta wa Allah, kana mai tsarkake addini gare shi, ala lillahi dinul khalis, to sai ka faɗaka, ka san cewa addini tsarkakakke na Allah, tabaraka wa ta'ala, kada ka yi riya a cikinsa. Suratul Zumari aya ta 3. Sannan waɗannan ilimai baki ɗaya da muka ambata, wahayi samawi shine ya assasa shi a cikin jimillar abubuwan da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da su, domin ɗariƙa babu kokonto maƙami ne na imani, wanda yana daga cikin ɗayan rukunnan addini guda uku, al-Islam wal iman wal ihsan. Islam shari'a, iman ɗariƙa, ihsan haƙiƙa. Shine Allah ke cewa zalika dinul qayyim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Wannan shine addini miƙaƙƙe madaidaici. Wai mawaƙi yana cewa wahal tarakal insanu fi dini gaya iza qala qallattu nabiyya Muhammada. Wai shin mutum ya bar wata gaba ko ya bar wani gefe a cikin addini idan ya ce ni ba ruwana da kowa da komai na yi riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ya bar wata gaba ko kuma ya bar wani gibi? A'a, bai bari ba. Saboda haka biyayya ga shari'a, biyayya ga ɗariƙa, biyayya ga haƙiƙa, riƙo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato shari'a maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗariƙa aikace aikacensa, haƙiƙa kuma halayensa. Akan shari'a ne Allah yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, akan haƙiƙa ne cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Waɗannan ilimai guda biyu, ilimin shari'a da haƙiƙa, suna da asali a cikin addini. Ya za mu yi mu gane asalinsu? Mu koma wurin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda, inda yake cewa akhastu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jarabai ilmin, na karɓa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama burga mai guda biyu na ilimi, amma ahduhuma faqad bassastuhu lakum. Burga mai na farko, hakika na buɗe na feffesa muku, na zazzaga muku, na yayyafa muku. Wa amma al-akhar, amma burga mai na biyu, fa wallahi na rantse muku da Allah, law qultu minhu kalimatan wahidatan laqata'tum minni hazal bal'um qabla an atimmaha. Yace burga mai na biyu, na rantse muku da Allah, da zan furta kalma ɗaya, wallahi da kun yanke wannan maƙogwaron da ke wuyana tun kafin in cika abin da nake so in gaya muku. To kaga na farkon nan wanda ya ce bastastuhu lakum shine ilimin shari'a. Wannan kuma da yake gaya mana cewa law qultu minhu kalimatan wahidatan laqadatu minni hazal bal'um, shi ake kira ilimin haƙiƙa. Kuma kowane ɗaya daga cikinsa wajibi ne mu nema. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu ilmani, ilmun bil lisani Wa huwa hujjatullahi alal ibadi wa ilmun bil qalbi wa huwa al ilmul a'la wa la yakhsha al abdu min Allah illa bihi. Yace ilimi kala biyu ne. Akwai ilimi akan harshe, wannan ilimi na harshe shi hujjan Allah ne akan bayi. Sannan akwai ilimi akan zuciya, wannan ilimi na zuciya shine ilimi mafi ɗaukaka. Bawa bai isa ya ji tsoron Allah ba sai da wannan ilimin na zuciya. Shi ilimin harshe baya gadar da tsoron Allah, ilimin zuciya shi ke gadar da tsoron Allah. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ke faɗi a cikin littafin sa mabuwayi cikin suratu Fadiri aya ta 28 yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم.
Kaɗai dai malamai ne kawai suke jin tsoron Allah daga cikin bayinsa. To ana magana ne akan ilimin zuciya ba ilimin harshe ba. Shi ilimin harshe shine ilimin shari'a, ilimin zuciya shine ilimin haƙiƙa. Wannan duka Turawa sun karanta sun sani, Yahuda sun karanta sun sani. Shi yasa suke gani me za su yi addini illa su gurɓata maganan ilimin haƙiƙan nan, su dasa wa yara wannan shedancin da ake gani har ta kai bawa zai yi bauta bai tuna Allah ba kwata-kwata a zuciyarsa. Alhali wannan ilimi na haƙiƙa asalinsa shine asalin tsoron Allah. To in aka zare shi aka mai da shi lalata da fasikanci da barna da ƙin yin sallah, ƙin yin karatu, zagin Allah, zagin shi kenan, sai a ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In dai an bar zahirin ilimi kawai wanda ake larabci ɗin nan da shi ai ta wa'azi, ka zagi wanda baka so, ka yabo wanda kake so, to me ya rage wa addinin mu? Addinin mu bai da kwarjini kenan. Ba a samu waɗansu mutanen da ko ka zage su za su yi maka addu'a ƙwarai ba, saboda zuciyarsu ta cika da Allah. Shine dalilin da yasa ake bullowa matasa da irin waɗannan shedancin har ta kai ake ganin abubuwan da yake faruwa ɗin nan. Asalin masu wannan ilimin in ka bi tarihinsu, in ka gansu ko hotonsu ka gani, za ka ga tsoron Allah a cikin fuskokinsu. Suna zaune a cikin gidajensu ma ko ba ka jin sautin kyarkece dariya a tare da su. Mafi yawa da ka zira musu ido ma za ka riƙa ganin hawaye yana zuba a idansu. Amma yanzu a ce an zara wannan ilimin na hakika a cikin zuciyoyi, an gurɓata shi, an mai da shi zagin Allah ko zagin annabi ko zina ko shan giya ko fasikanci, shikenan an bar malaman harshe su kuma a cikin ɗakin Allah ma za su iya yin batsa, za su iya yin ashar, za su ƙyalƙyace dariya, kuma masu sauraron wa'azi su ma su yi dariya. Yanzu wannan shine addinin mu, saboda Allah, wannan shine addinin mu. Mutum ya zauna a cikin ɗakin Allah a buɗe littafin Allah, ai zagi, ai batsa, ai dariya kuma a cikin ɗakin Allah. Su kuma waɗancan mutanen waɗanda zama kawai in suka yi ba sai sun yi wa'azi ba, kallon su kawai wa'azi ne. A ce wai an zo an maida ilimansu ya zama lalata, ya zama wannan shakiyancin nan da ake yi. Saboda haka yana da kyau musulmi mai hattara mu fahimci me yake faruwa. Sannan kana iya cewa ilimin harshe shine ilimin fiqihu, ilimin zuciya shine ilimin sufanci. A cikin wannan ma'ana ne Imamuna Malik, Imamu Darul Hijra, yake cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Yace duk mutumin da ya nemi ilimin fiqihu bai nemi ilimin sufanci ba, to idan bai hankali ba zai zama fasiki. Duk mutumin da ya nemi ilimin sufanci bai nemi ilimin fiqihu ba, idan bai hankali ba zai zama zindiki. Wanda ko ya nemi ilimin fiqihu ya nemi ilimin sufanci ya haɗa su, to zai zama tabbataccen mumini waliyin Allah, arifi masanin Allah, faƙatta haƙaƙa zai zama masanin Allah. Saboda haka yan uwana musulmi masu sauraron mu, yana da kyau mu sani cewa zaman lafiyan mu yana cikin koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaman lafiyan mu yana cikin koyi ne da biyayya ga Ahlus sunnatul muhammadiyya. Ma'abota biyayya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ake kira aljama'atu, kamar yadda zaka gani a hadisi, yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da jama'a. Wato ma'anan jama'a fa ba sai an tara mutane da yawa shi ake kira aljama'atu ba. A'a, Jama'a da yawa, mutum ɗaya yana iya zama jama'a da yawa idan ya zama rasikul ƙadami, mai kafaffun ƙafafuwa a cikin addini, malami mai aiki da ilimi. Wannan rusuki ko shine tamassuki da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu Mushi Ibrahim yake faɗi: tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ya kai musulmi, kai riko da gezar annabi abin zaɓi, wato shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zama mai biyayya gare shi, ka zama mai biyayya ga hanyoyinsa, hanyarsa ta shari'a, hanyarsa ta ɗariƙa, hanyarsa ta haƙiƙa. Shine mazahibahu, mutabi'an mazahibahu, ka zama mai biyayya ga hanyoyinsa, shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Wal muhdasatu falala, sababbin abubuwa da aka ƙirƙiro aka zo da su, fala, kar ka yadda ka bi, la, kar ka yadda ka bi. An tambayi wani malami ana kiransa As-Said Hussein bin Ali al-Jawzajani, aka ce masa: kaifa tariqu ila Allah, yaya hanyar zuwa ga Allah take? Sai ce: a turku ilaihi kasira, hanyoyin zuwa ga Allah suna da yawa, amma wa asahhu turuq wa amaruha wa abaduha an shubahi ittiba'is sunnati qawlan wa fi'lan wa iqdan wa niyyatan, li'anna Allah ta'ala yaqul: wa in tudi'uhu tahtadu. Yace mafi ingancin hanyoyin zuwa ga Allah, mafi rayuwarsu, mafi nisatarsu daga barin shubaha, shine biyayya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zance da aiki da niyya da ƙuduri. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, yana cewa: wa in tudi'uhu tahtadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
Kuma idan har kuka yi wa ma'aiki biyayya sallallahu alaihi wasallama, ƙaulan wa fi'ilan wa halan, tahtadu, za ku shiryu. Suratul Nur, aya ta 54. To sannan kuma aka ce masa: kaifa tariq ila ittiba'is sunna? To mun ji, yanzu wace hanya za mu bi zuwa ga biyayya ga sunna? Sai ya ce: mujanabatil bida'i wattiba'i majtama alaihi sadrul awwal min ulama'il islam wattaba'udu an majalisil kalami wa ahlihi wa luzumi tariqul iktida'i. Bizalika amara annabi sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala bi qawlihi: summa awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Yace hanyar biyayya ga sunna shine nisatan bid'a da kuma biyayya ga abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu a kansa, da kuma mabiyansu tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina daga malaman musulunci, da kuma nisatan mazaunin ma'abota kace nace, ma'abota kwaɗayin duniya, ko da malamai ne, ka nisanci irin mazauninsu. Sannan ka lazimci hanyar koyi da biyayya, domin da wannan hanya ne Allah ta'ala yi wa annabin rahama umarni subhanahu wa ta'ala, a inda yake ce masa: summa auhayna ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العظيم.
Sannan kuma muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi aƙidar Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga gaskiya. Suratul Nahali, aya ta 123. Abubakar Ɗan Satani yana cewa wannan bayani da muka ji komai ya bayyana a fili. A ɗariƙu wadihun wal kitabu was sunnatu qa'imun bayna azharina wa fadlu sahabati ma'lumun lisabqihim ila al-hijrati wa lisuhbatihim, faman sahiba minna al-kitabu was sunna wa tagarraba an nafsihi wal khalqi wa hajara bi qalbi ila Allah fa huwa as-sadiqul musib. Yace ɗariƙa, hanya zuwa ga Allah, Bayyananniya ce, Alƙur'ani da sunna ga sunan tsaye a gabanmu. Falalar sahabbai kuwa sananniya ce ga kowane ɗaya daga cikinmu, saboda gabatuwansu zuwa ga hijira da kuma abotakarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yi abotaka da Alƙur'ani da sunna daga cikinmu, sannan ya zama baƙo akan kansa, ya zama baƙo a wurin halittan Allah baki ɗaya, ya yi hijira da zuciyarsa zuwa ga Allah, to wannan shine mai gaskiya wanda ya bi hanya daidai. Imamul Junaid, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa jama'a kada ku ji ana ambatan ɗariƙu ƙadiriya, shazaliya, naƙashabandiya, khalwatiya, rufa'iya, buyumiya, akbariya, Tijjaniya, ku ruɗe, kar ku yi suka, kar kuma ku zurfafa wurin yabo. Ya ce bari ku ji, a turku dukka ɗariƙun nan kulluha baki ɗayansu masdudatun amamal khalqi, ababan kullewa ne a gaban halitta, ƙofofinsu baki ɗaya a kulle suke, illa man iqtafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai shiga fadan Allah sai wanda ya koyi da gurabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ba sunnatahu, ya biyayya ga sunnarsa, wa lazima dariqatahu, ya lazimci ɗariƙarsa, li'anna durqul khairati, domin dukkan hanyoyin alkhairai kulliha baki ɗayansu maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallama, wato ƙofofinsu a buɗe suke a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka kar a ce wai dan kana ɗariƙa shikenan ka gama komai. A'a, idan kana ɗariƙa ana so ya zama kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana so ya zama a ƙasan ku baki ɗaya ba mai koyi da manzon Allah kamar ka. Idan ka kasa, to ana so ya zama wato a garinku babu mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka. Idan ka kasa, ana so ka zama wato a layinku ba mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka. Idan ka kasa, ana so ya zama a gidanku ba mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka. Idan ka kasa, to ana so ya zama a ɗakinku babu mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka. Idan har ka kasa wannan, to ɗariƙar ka ba ta yi amfani ba. Saboda haka yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan. Wannan duka muna bayani ne akan abu na 10 wanda yake yana karantar da mu mahimmancin neman ilimin shari'a da hakika daga cikin iliman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daren Isra'i da Miraji. Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhu nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
مرسلا.